Iyalan gidan Sarkin Gobir sun sake fitar da zazzafar sanarwa. Allahu Akbar duniya. Iyalan gidan marigayi Sarkin Gobir, Alhaji Isa Muhammad Bawa, sun sake aika zazzafan saƙo zuwa ga gwamnati, musamman ma gwamnatin jihar Sokoto, wanda suka zargi gwamnatin da cewa gaba ɗaya kisan mahaifinsu wato Sarkin Gobir a hannunta yake. Haƙiƙa an daɗe sosai, an ɗauki dogon lokaci ba a yi wani abu da ya jijjiga 'yan arewacin Najeriya ba, kamar abin da 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane suka yi wa Sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammad Bawa, wanda suka kama shi suka garkuwa da shi tare da shi da ɗansa mai suna Kabiru, suka azabtar da su iya azabtarwa, suka wulaƙanta su iya wulaƙantawa, daga ƙarshe kuma suka kashe Sarkin Gobir ɗin har lahira. Shi kuma ɗan nasa wato Kabiru suka karɓi kuɗin fansa naira miliyan 60 da babura guda 5 sannan suka sako shi. Abin kuma bai tsaya iyaka nan ba, bayan sun kashe Sarkin Gobir sai kuma suka hana gawarsa, kawai suka haƙa rami a cikin dajin suka tuburbuɗa shi a ciki suka binne shi, ko sallar da ake wa mamaci ba su yi masa ba. Wannan cin mutunci da cin zarafi da tozarci ko ba a faɗa ba, dole jefa 'yan arewacin Najeriya a cikin gagarumin tashin hankali, musamman ma kuma iyalan gidan marigayin, domin duk wata damuwa da wani zai yi akan kisan da aka yi wa Sarkin Gobir ba zai taɓa kaiwa ya su ba. Kai tsaye ma dai za a iya cewa tun da aka fara harkar sace mutane da yin garkuwa da su a arewacin Najeriya, ba a taɓa yin irin abin da aka yi akan marigayi Sarkin Gobir ba, domin kuwa ba a taɓa sace wani babban mutum kamar shi ba kuma aka yi masa irin wannan kisa. A ce an yi garkuwa da sarki mai daraja ta ɗaya, an tozarta shi, an wulaƙanta shi, sannan kuma an nuna wa duniya. Daga ƙarshe kuma aka kashe shi, sannan bayan an kashe shi aka hana gawarsa, kawai aka haƙa rami a cikin dajin aka binne shi, ko sallar gawa ba a yi masa ba. Tabbas ba a taɓa yin irin haka ba a tarihin garkuwa da mutane da ake yi a Najeriya ko kuma a arewacin Najeriya. To yanzu dai iyalan gidan Sarkin Gobir suna tsaka da tuhumar gwamnatin Sokoto, sai kuma aka ga wani ya fito wanda ya ce shi ɗan Sarkin Gobir ɗin ne, sannan kuma yana cewa duk abin da gwamnati ta yi musu sun yafe, har ma ya ƙara da cewa gwamnatin ba ta da wani laifi akan kisan da aka yi wa mahaifinsu. To akan wannan ne dai asalin iyalan gidan Sarkin Gobir ɗin suka fito suka yi magana, inda suke cewa kwata-kwata ba su da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da waccan magana da ake cewa wani ya fito ya yi ɗan Sarkin Gobir kan cewa wai sun yafe wa gwamnati, kuma gwamnatin ma ba ta da laifi akan kisan mahaifinsu.
Suna bin su ta ɗai ɗai suna ba su cin hanci na banza, tunda su ba saura ba a bincike su kuma ba san abin da aka yi ba. Shi na an ka bincika an ka tai an ka kenan rakiyar da yayyo musu sun san abin da za su yi mishi. Shi yasa sun ka saka shi gaba, sun ka to da kuɗin su bisa hanya, an ida sun koma bisa kan hanya, sun kai shi can gida, sun sa shi cikin ɗaki, sun nace shi, sun ba shi kuɗi da ya ruhe baki, a bi ƴan uwa a ruhe musu baki, muku bakin mu bai ruhuwa har abada. Wanga ƙurji har mu mutu ga rayuwar mu bai ƙarewa, ba mu mancewa, ba mu mancewa. Gwamnati wagga gwamnati dai ta wagga dai wagga wadda take mulki, mu ba mu ga abin da ta aikata mana ba, ba mu gani ba. Kuma ai su sun gani har bidiyon da ya kira su da sunan gwamnati. Shin akwai gwamnati ga Najeriya? Da akwai gwamnati da Najeriya abba ta taimake shi ba, ko mimi ta taimaka mishi ba abin da ta taimaka ma sarki da ɗiyan sarki. Kuma har gobe cikin kukan shi muke. In akwai jami'an da za su taimaka mana bisa kan harkar bincike, ko ɗana yana na ciki ne ya san ya aikata wanga abu, a binciko mana shi, ko wani na shi, in kuma ya kai a kashe shi, shi ma a kashe shi.
Amana an ci amana ubanmu, kuma ko mu an ci amanar mu, dan ya cikin daji wata ne guda ciki, kuma an ka taho babu ɗan gwamnatin da ta to ta taimaka mai. Ko da yaushe da an tafi wurin biɗar taimako sai su ce su za su yi, kuma su ƙulla komi ba. Don haka muna zargin gwamnati ita ci amana ubanmu.
Wallahi ba mu da sa hannu a cikin wagga magana da ɗan uwanmu ya yi. Kuma ko gobe muna kuka da baƙin cikin rashin mahaifinmu. Mun yi rashi, babban rashi. Muna cikin baƙin ciki, muna cikin rashin jin daɗi saboda abin da mahaifinmu ya mana. Duk cikin duniya babu wanda zai iya mana abin da ubanmu ya mana. Don haka muna koke, muna koke ko da yaushe. Allah Ubangiji ya saka mana, Allah ya isan mana ga can amadar da aka yi mana. Inda har gwamnati tana da tsaro, babu yadda za a yi a ɗauki mahaifinmu tsawon wata ne guda cikin daji a ce babu wanda ya taimake shi. Duk abin da an ka ɗauko an ka kawo mana, ba mu da jin daɗi game da shi. Kuma komi na ba mu ga albarka ta ba mu ga unhwani ne ba, saboda a ba mu shi can baya ba, sai yanzu da yan mutu na sannan an ka ɗauko an ka kawo mana. Ba mu su.
Don haka kuma duk wanda ya taya yaɗa ya ce muna godiya, ba mu godiya ga gwamnati, saboda gwamnati bata taimake mu da komi ba. Allah sai ya saka mana, Allah sai ya bi mahaifinmu haƙƙin mu. Allah shi isan mana, ya isan mishi, Allah Ubangiji kuma ya gafarta mishi. Don haka muna baɗar taimako duk inda ake yaɗa ƙasashen duniya, ana kiran wai ɗiyan shi sun ba da baki da cewa sun yahe, ba mu yahe ba, muna biɗa haƙƙin mu.
Shi ma dai wani matashi wanda ya ce ɗa ne shi a gurin marigayi Sarkin Gobir ya aika nashi saƙon, ga kuma abin da ya ce.
Sunana Basiru Isa Gobir, ɗaya daga cikin iyalan marigayi Alhaji Isa Muhammadu Bawa, Sarkin Gobir. Haƙiƙa mun fito ga idon duniya, mun duniya nuna mu cewa duniya jiya mun ga wani bidiyo wanda ɗan uwanmu ya yi, wanda wallahi mun ba mu san an yi shi ba. Wallahi tallahi ba mu san an yi ba. Haka mun ga mu ƙalubalanci duniya, mu nuna musu cewa wallahi ba mu san an yi ba. Ya ce ya yi magana da ƴan uwa da uwaye da kowa, wallahi babu wanda ya yi magana da shi a kan asali ba mu san an yi ba. Ya ce gwamnati ta taimake mu, babu wani taimako wanda gwamnatin jihar Sokoto ta mana. Mun biɗi taimako wa gwamnatin jihar Sokoto, ga al'ummar duniya kowa ya sani. An wallafa bidiyo na babanmu inda yake neman taimako ga al'ummar duniya da gwamnatin jihar Sokoto ta taimaka mai, amma ba ta taimaka mai ba. Har Allah ya kawo ajalinsa a cikin wannan wuri inda yake. Babu wani taimako wanda gwamnatin jihar Sokoto ta mana. Duk wani mai kujera jihar Sokoto babu wanda ba mu kai makoki ba bai taimake mu ba. Mun nemi taimakon mutane da kowa ba su taimake mu ba. Amma sai da yanzu aka ga ran mahaifinmu bai nan, Allah ya amshe shi, aka dawo da baya a ce kuma a nuna mana su, babu wani su wanda gwamnati za ta nuna mana za mu karɓi. Kuma har yau har gobe muna nan kukanmu da gwamnati muka kuka, har yau har gobe da ita za mu kuka akan kisan da aka mana, an kama mahaifinmu, bayan suna da hanyar da za su kare mahaifinmu, suna da hanyar da za su ceto ran mahaifinmu kafin 'yan bindiga su kashe shi. Don haka Allah shi isan mana, ba mu yahe ba. Ni da al'ummar 'yan uwana da kowa yanzu haka za mu yi bayani ɗaya daga ciki ɗaya daga kowa tsakaninmu har uwayenmu, za mu nuna ma duniya cewa wannan magana ba gaskiya ta ba. Kuma muna kira ga al'ummar duniya da hukumar kare haƙƙi na ɗan adam, don Allah su ci gaba da ƙoƙari da duk wani zai taimakon mu akan ƙwato mana 'yancin mu da wanga cin amana da an ka mana. Ubangiji Allah ya isa mana. Kuma wanga abu da an ka mana ba mu da yaya ta al'ummar ƙasa gaba ɗaya da al'ummar cikin Sabon Birni ba su ji daɗi ba, kuma suna Allah ya isa a kai. Kuma wanda ya ga kare gwamnati, wallahi ba mu yahe mai ba shi ma, kuma Allah shi isan mana gare, kuma Allah ya isan mu babanmu gare, dan ya ci amana babanmu, ya hito yana nema yana cewa a taimaka mai, ba a taimaka mai ba. To ina muka ga damar da har ɗaya daga cikin mu zai kira ce gwamnati ta taimake mu, ni a taimakon da gwamnati ta mana? Mun zo ba su ba mu kuɗin hansa mun ka anso babanmu ba, ba su ba da kariya ga babanmu ba, su tura jami'an tsaro a ceto babanmu ba, ba su yi magana akan duniyar ga halin da babanmu suke ciki ba. Haka wallahi ba mu yahe ba. Kuma muna kira ga hukumar kare haƙƙi na ɗan adam ta ci gaba da ƙoƙarin da ta mana alƙawari za ta kare haƙƙin duk wanda adda sa hannu ga lamari, muna buƙatar a gurfanar shi ga shari'a. Kuma Ubangiji Allah, duk wanda adda sa hannu ga lamari, ko wani ne ko da ɗaya daga cikin mu na yake da sa hannu ga wani, Ubangiji Allah ya tona asiri, kuma Allah ka bi mana haƙƙi. An yi wannan abu na dan a cuta mana, dan a tozarta mu, a tona mana asiri. Ba mu da gata in ba Allah ba. Allah shi a gatan mu, babu wani wanda ya isa mana abu wanda Allah bai mana ba, kuma ba mu yahe ba. Allah ya isa mana. Malamai na duniya sun yi Allah ya isa, kuma mun yi Allah ya isa. Mun gode, mun gode da al'ummar duniya da sun ka nuna mana da malamai da suka addu'a ga mahaifinmu, kuma mun ji daɗi. Ubangiji Allah ya ji ƙai ne.